An kwana.
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gaji, an tashi lafiya.
Ga abinci.
Yawwa, na gode.
To, ga wannan ₦2,000 ne. Ki sai kati ki saka a cikin wayarki. Ki kira duk wani mutum da kika sani mutumin arziki ne muna mutunci da shi, su zo domin su taya mu murnar dawowa sabon gida.
Ai ba sai na kira su ba, tun da mun riga da mun tare, ai za su zo ɗaya bayan ɗaya.
Hafsa kenan. Wato ina so ki gane cewa jama'a rahama ne. Kin gane? Kuma za ka so ka ga masu ƙaunar ka lokacin da wani abun farin ciki ya same ka ko kuma abun baƙin ciki, domin su taya ka addu'a. Kin gane? Saboda haka ya kamata a ce mu tun da sabon gida muka dawo yanzu a ce mun kira mutane sun taya mu murna, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, zai yanda ka ce.
To shikenan. Ni ba dan ma fa ko na nan ashar zan sa a ɗauko tun daga Katsina a kawo shi cikin gidan nan. A ci a sha a riƙa shi a caji. Wallahi.
Ai dama kai ɗan bidi'a ne.
Oh, ni ɗan bid'a?
Eh mana.
Ok, to yanzu kin yadda kenan mijinki ɗan bid'a ne.
Wasa nake maka.
To shikenan.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Ahmad.
Cewa babanka sai ka dawo.
Yawwa to, sai na dawo. Bye bye.
A dawo lafiya.
Balarabe, don Allah ka cika min kuɗin sarƙar nan. Tunda na riga na ɗauka kuɗin na ba da. Akan 10,000 nan fa baka ga irin cin mutuncin da matan nan ta mun ba. Ta yinda ta shiga ba nan take fita ba. Kuma na ce mata ga sarƙan ta ɗauka. Ba ta ɗauka ba, ta ce ai na saka ya fi so ɗaya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kuma ko da a ce na bata ma ba za ta dawo min da kuɗi na ba. Kai haƙuri ka cika min 10,000 nan kan na yi asara.
Hindatu, kin san cewa ina bakin ƙoƙari na. Ba kuɗi gare ni ba. Kuma ni yanzu da ina da kuɗi, da zan ɗauki wannan kuɗin ne in je in biya motar kuɗin makarantarsa. Saboda karatunsa shine mafi a'ala a gare ni. Magana cikin kuɗi kuma da zaki bayar, tunda sarƙa kika sa a gaba. Sai ki je ki nemo kuɗi inda ki za ki nemo ki ba su. Na ga alamar ke biki san ya kamata ba.
10,000 ne fa kawai fa, Balarabe.
Abba, na ji kana da makaranta, ka biya min ne.
Mutari, zan biya maka, ka ji ko? Abin da nake so da kai, ka je ka ci gaba da wasan ka. In lokacin sallah yi, maza kai alwala ka tafi masallaci, ka ji ko? Yawwa, sai na fito. Saboda haka ke da kika damu da maganar sarƙa, sai ki je ki nemi yadda za a yi ki biya su cikin kuɗin su.
Balarabe, to tun da haka ne, don Allah ka yi min izini na tafi gidan ƙawata Zainab na ziyarce su. Kaga tun da suka tare a sabon gidan ban je na gani ba.
Ba damuwa, wannan ai zumunci ne, ba zan hana ki ba. Ki je, amma abin da nake so da ke shine idan kika je dan Allah ki tattauna.